Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Don Allah ko da zuwa gobe ne idan ka samu lokaci ka je ka dubo yaran nan ka ji, yara kuma i mana. To shi kenan Hajiya, Allah ya kai mu, amin. Amma don Allah idan za ka ka ɗan riƙe musu ko da sweet ne, ka ji? Na ji Hajiya. Bayan ya fita ne ya shiga ɗakin Aisha ya ce, Aisha na'am, ashe baƙuwar lambar da ake ta kira na da shi Zainab ce. Kallon banza ta yi masa haɗi da cewa to ni ina ruwana. Lokacin Zahraddeen ya riga ya juya baya. Allah sarki Zainab kawai ya ce. Ashe Aisha ta yi banza da shi. Duk da Allah sarkin da ya ce bai sa Zahraddeen tunanin kiran Zainab ba. Ita ma da take can tunda bata sake kiran Zahraddeen ba saboda tana ganin ko da ta kira shi ba lallai ba ne ya ɗaga. Shi ya sa Hajiya kawai take kira su gaisa. Tunda Zainab ta sauka a ƙasa mai tsarki, duk inda ta je ibada babu abin da take yi sai addu'a akan Allah ya ɗora ta akan mai gidanta, ya sanya masa soyayyarta a zuciyarsa. Bayan kwana 2 da tafiyar Zainab, Hajiya ta ce Zahraddeen ya kai ta gidan su Zainab. A take gaban Zahraddeen ya faɗi saboda tunda Zainab ta bar ƙasar bai taɓa leƙa su ba, balle ya san halin da suke ciki. Bayan Hajiya ta shirya ta fito falo, su Aisha haɗi da kwaɗawa Zahraddeen kira. Aisha na jin kiran Hajiya ne ya sa ta fitowa har ƙasa ta duƙa suka gaisa. Hajiya ta ce, Aisha manyan gari, ko ɗan leƙowa ciki ba kya yi idan kina jin kunyar hira da ni? Ba ga ƙannen mijinki nan ba amma sai ki ta zama a ɗaki ke kaɗai. Karab Zahraddeen ya ce, wallahi Hajiya ni ma kullum abin da nake faɗa mata kenan amma ba ta ji. Ƙila zaman gu ɗaya ba ya damun ki ne ya sa haka. Murmushi kawai Aisha ta haɗi da shigewa ɗakinta, su ma su Hajiya ficewarsu suka yi. Suna fita Hajiya ta ce sai sun biya kasuwa ta yi musu siyayya sannan su ƙarasa gida. Wani supermarket ya kai su, Hajiya da kanta take zaɓar abin da take so, wanda ta san yaran za su yi sha'awa. Kaya sosai ta ɗiba sannan Zahraddeen ya biya suka shiga mota zuwa gidan su Zainab. Suna isa har cikin gidan Zahraddeen ya shiga ya yi fakin sannan suka fita. Hajiya ta ce Zahraddeen ya ɗauko kayan, tana gaba yana biye da ita a baya suka shiga har falo haɗi da sallama. Jin sallama ne ya sa Hajiya Maryam maman Zainab fitowa, ganin Zahraddeen da Hajiya ne ya sa ta komawa da sauri ta je ta faɗa wa Inna Hulaira. Inna da fara'a ta fito ta tarbe su. Hajiya Maryam hijab ta sa sannan ta fito suka gaisa sannan ta koma ciki ɗakinta. Inna ce ta je ta kawo musu ruwa da abin sha haɗi da su juice sannan ta koma ta ɗauko yaran suka fito tare. Akbar yana ganin Hajiya a guje ya je ya rungume ta, ita ko Islaha gun Zahraddeen ta nufa. Inna na ganin haka ta miƙa wa Zahraddeen Islaha, cikin jin kunya Zahraddeen ya amshi Islaha yana murmushi. Ita ma Hajiya ɗaukar Akbar ta tana masa wasa. Sun jima suna hira sannan Hajiya ta ce za su tafi. Ɗauke Akbar ta ita ko Islaha ganin Zahraddeen yana da niyyar ɗauke ta kuka ta sa haɗi da maƙalewa a jikin babanta. Duk dariya suka sa, shi ko Zahraddeen da ke ɗauke da kunya ne ya kama shi saboda kunya kasa magana ya sai faman murmushi kawai yake yi. Ganin ta ƙara maƙalewa a jikin shi haɗi da riƙe masa riga hannu biyu-biyu tana kuka. Ɓamɓare ta yi daga jikinsa ya miƙa wa Hajiya sannan ya fita. Duk dariya suka sa, ita ma Hajiya miƙewa ta haɗi da miƙewa. Sannan suka yi sallama, Akbar da ke tsaye ɗaga wa Hajiya hannu yake yi alamar sallama. Suna tafiya Hajiya ta ce wa Zahraddeen, Allah sarki tsakanin ɗa da mahaifi kenan. Mene ne kuma Hajiya? Wallahi wani iri na ji da yarinyar nan ke kuka. Ko dai mu koma mu ɗauko ta ne? Shiru Zahraddeen ya bai tanka ba. Zahraddeen ko ba ka ji na ne? Ɗauko wani zancen ya yi. Daga nan Hajiya ta gano kunya ne yake ji irin na Hausa Fulani. Dama duk wanda ya san Hausa Fulani an san sa da kara da kunya haɗi da girmama na gaba da shi. Ita ma da ta gano hakan ba ta sake maganar ba har suka isa gida sai wani hirar suka ɗauko. Ranar da Zainab za su yi hawan Arfa tana tsaye a gaban Ka'aba. Ɗaga hannunta ta yi sama hannu bibbiyu ta ce, ya Allah ga baiwarka nan ta zo da ƙoƙon bararta, Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki a gidan aurena. Allah kai ka halicce ni, ka fi kowa sanin damuwata. Ya Ubangiji Allah don tsarkin mulkinka, don kaɗaitakarka, don tsarkakakken littafinka wato Alƙur'ani mai tsarki, don fiyayyen halittarka shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ina roƙonka ka ɗora ni bisa kan mijina, ka sanya masa soyayya ta ni da yarana a zuciyarsa. Allah kada ka ba shi ikon wulaƙanta shi, ba shi ba ma duk wani abin halitta.
Ya Allah ka ɗora ni bisa kan kishiyata, ni kuma ya Ubangiji Allah ka bani haƙuri da juriya a tsakanin zamantakewar cikin gidan aurena. Ka bani haƙuri da juriya akan duk wani abu da zan gani a gun maigidana. Allah ka fi kowa sanin ina cikin jarabawa a zaman aurena. Allah ka bani haƙuri da juriya akan haka. Allah ka ganar da mijina ka kuma shirya min da yarana shirin addinin Musulunci. Allah na yi tawassali da sunayenka tsarkaka. Allahu Ar-Rahman Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Quddusu. Sannan Zainab ta shafa ko a Madina masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ma ta yi ta addu'a akan neman zaman lafiya tsakaninta da Zahraddeen da kuma Aisha. Bayan kwana 2 da tafiyarsa Aisha hospital ta samu ciki, wanda ita kanta bata san ta samu ba saboda bata ji kowane alama ba, sai dai yawan tsartar da miyau da take yi da yake Zahraddeen baya so saboda ƙyama hakan yake ji ya sa shi mata faɗa akan baya so. Ta yi ƙoƙarin dainawa amma abin ya gagara. Ganin hakan ya sa shi cewa su je hospital. Gwajin farko doctor ya gano ciki ne da ita na sati 2 zuwa 3. Ko da aka faɗa wa Zahraddeen murna ya yi sosai daga shi har Aisha. Tun daga lokacin ya daina matsa mata aikin komai ma ya hana ta yi a gidan. Tun da Zainab ta tafi Zahraddeen bai kira ta ba, ita ma tun da ta kira sa bai ɗaga wayar ba, ya sa ba ta sake kiransa ba. Sai yau kamar wanda aka yi wa asiri ya ji yana so ya ji ko da muryarta ne. Bayan ya fita kasuwa ya yi recharging sosai ya kira Zainab, ganin lambar Zahraddeen ya sa ta mamaki, da sauri ta ɗaga saboda kada ya tsinke. Da sallama ta ɗaga. Zahraddeen ya ce, Hajiya ta, ina fatan kina lafiya kuma da fatan ba ki yi fushi da ni ba. Dariya Zainab ta yi da cewa, fushi me? Idan da sabo ai na saba, kamar ya Zainab ɗita? A'a babu komai. Idan ma kin yi fushi ne to don Allah ki yi haƙuri. A'a wallahi ni na isa ne fushi da mai gidana. Dariya Zahraddeen ya haɗi da cewa, Allah ko Zainab ɗita? Ita ma dariya ta sannan ta ce, yanzu kana lafiya, ya gida da su Aisha da kuma kasuwa? Duka alhamdulillah. Ina fatan kin min addu'a ko? Wace ni? Ni na isa a ce na je ƙasa mai tsarki sukutun ban wa mijina addu'a ba? Ai da na dawo kai a ƙafata. Ai da na dawo kai a ƙafata. Da gaske Zainab? Allah kuwa ai ka fi sanin haka. Kai na ji daɗi sosai Zainab ɗita. Allah Ubangiji ya ƙara miki haƙurin nan da na san ki da shi. Dariya kawai Zainab ta yi. Yanzun dai na san kun kammala aiki. Wani lokaci ne za ku dawo? La yanzun da haka ma a layi muke. Da gaske Zainab? Wallahi kuwa. Ki ce yau ko gobe zan ga amaryata. Dariya Zainab ta sake yi masa, yanzu me kike so a yi miki? Komai ma. Ni dai ba na buƙatar komai, abu ɗaya kawai nake buƙata a gunka. Kai min addu'a Allah ya kawo mu lafiya. In Allah ya yarda ma za ku dawo lafiya Zainab. Allah ya sa hakan, amin Zainab ɗita. To shi kenan. Yanzu sai kin dawo ko? To na gode, I love you. Love you too. Sannan suka yi sallama, suna sallamawa miƙewa Zahraddeen ya haɗi da ɗaukar key mota ya shiga zuwa gida. Yana shiga kai tsaye ɗakin Zainab ya je. Ya sa key ya buɗe ɗakin. Dubawa ya daga shi sai gajeren wando, gabaki ɗaya ya kwaɓe mata kayan ɗaki, ya hau mata kwali ma lungu da saƙo sai da ya share, sannan ya canza mata zanin gado ya koma da shi wani ya canza mata gadon ya koma da shi wani gefe haɗi da mirror. Aisha na ciki tana bacci, jin motsi yayi yawa ne ya sa ta leƙowa ta ga waye. Ganin Zahraddeen ne yake kwali ma ya sa ta komawa ta ci gaba da kwanciyarta. Zahraddeen sai da ya gyara ko'ina sannan ya yi wanka ya kwanta saboda gajiya. Washe gari da asuba sai ga kiran Zainab, a birkice ya farka. Dubawar da zai yi ya ga Zainab ce, da sauri ya ɗaga haɗi da cewa, har kun iso ne? Zainab ta ce i, to ga ni nan zuwa. To kawai ta ce. Aisha na ji ta ja wata uwar tsaki haɗi da juya masa baya. Ko kafin Zahraddeen ya isa tuni Abbanta da Inna suna gun. Amma Zainab ta ce ba za ta bi su ba, Zahraddeen take jira. Abbanta bai nuna damuwa ba ya ce babu komai. Zahraddeen yana isa can nesa ya hango sa, a guje ya je ya rungume Zainab a jikinsa. Yana murna, ita ma murna ta yi sosai haɗi da jin daɗi yadda mijinta ya nuna damuwa a kanta. Zahraddeen yana riƙe da hannunta suka je suka shiga mota. Shi ma Abba da Inna nasu motar suka shiga. Zahraddeen cike da ɗoki da murnar ganin matarsa ta dawo lafiya, baki har kunne yake kallon ta. Ita ma nuna nata irin farin cikin take yi har suka isa gida. Zahraddeen suna isa gida tun daga bakin ƙofar shiga falo yake kwaɗa wa Aisha kira. Aisha na jin muryar Zahraddeen da sauri ta miƙe zuwa bakin ƙofar. Ganin sa riƙe da kaya Zainab na bayansa ya sa ta jan tsaki ta koma ciki. Ta yi kwanciyarta. Ƙarasawa ciki ya zuwa ɗakin Zainab sai da ya ajiye kayan da ke hannunsa sannan ya buɗe ƙofa suka shiga ciki.
Suna shiga cikin ɗakin Zainab ta zauna da cewa wash Allah na. Sannan Zainab, sannu Zainab ya ce sannan ya ijiye kayan da ke hannunsa. Fita ya yi zuwa kicin ya je ya ɗauko mata ruwa da juice ko kafin ya dawo Hajiya ta shigo ɗakin. Jin muryar Hajiya ne ya sa Aisha fitowa zuwa ɗakin. Ganin Hajiya ta shigo ya sa Zainab miƙewa da sauri ta je ta rungume Hajiya. Ita ma Hajiya rungumar ta yi sannan ta duka har ƙasa suka gaisa. Bayan ta gama gaisawa da Hajiya ne Aisha na tsaye tana kallon su. Zainab ta rungume ta ita ma suka wa juna murnar sake haɗuwa sannan suka gaisa. Zainab yana shigowa da ruwa haɗe da juice ya miƙa mata kofi haɗi da gorar Swan. Hajiya na ganin haka fita ta yi. Ita ma Aisha ta fita zuwa nata ɗakin. Kaɗan kawai Zainab ta sha. Zahraddeen ya sake zuba mata juice ya ce ta sha, tana sha Zahraddeen yana kallon ta ya ce Zainab kin yi kyau amma kin rame. Murmushi ta haɗi da cewa ba dole ba. Dukawa ta har ƙasa ta ce ina kwana, murmushi Zahraddeen ya yi alamar jin daɗi. Kansa ya ƙara girma sannan ya ce lafiya ƙalau, ya gajiyar hanya. Zainab ta ce alhamdulillah. Hannun Zainab ya sa ya ɗago ta ya rungume ta a ƙirjinsa, ita ma rungumarsa ta suka yi minti 10 a haka. Babu wanda ya yi ko motsi suna rungume da juna. Sallamar ƙanin Zainab ya katse su, da sauri suka saki juna. Suna shigowa bayan sun gaisa da Zahraddeen ne ya fita ya ba su. Yana fita Zainab ta ɗauki Akbar ta rungume. Islaha na ganin hakan ta ƙanƙame mamanta. Dariya Zainab ta haɗi da ɗaukar ta ita ma. Nan suka zo. Nan Zainab suna ta hirarsa har yamma. Ko da Zahraddeen ya fita ganin rana ya yi kiran Zainab ta yi. Yana tambayar ta me za ta ce ya siyo mata. A'a ka bar shi kawai Inna ta tayo min abinci. Ta aiko min da shi. To shi kenan suka yi sallama. Da yamma lokacin ƙaninta za su koma gida suka ce Inna ta ce kada a bar yaran. Zainab bata musa ba suka koma gida tare. Zahraddeen yana dawowa daga kasuwa shi da Abba da Yaya Shamsuddin biyowa falon su Zahraddeen suka yi. Dukkansu har da Abba. Zahraddeen ne ya shiga ya kira Zainab ta fito. Suka gaisa sannan suka koma ciki ita ma da Zahraddeen. Ranar kaji ya siyo gasassu haɗi da yogurt. Ɗauko leda ya sai da ya koma kicin ya ɗauko tire ya dawo sannan ya juya naman a tire ya ce ta zo su ci. Duk da a ƙoshe take amma saboda kada ya ga kamar bata yaba da abin da ya mata ba, ya sa ta saukowa ta zauna a ƙasa suna kallon juna. Da kansa yake bata a baki haɗi da yogurt har sai da ta ci ta ƙoshi sannan ya daina bata. Ya ci gaba da cin nasa. Bayan ya dawo ne Zainab ta ce ya kamo mata jakar da ta dawo da shi, kama mata ya yi suka kwance. Sai da ta je ta rufe ƙofar da key sannan ta dawo ta buɗe kayan. Set ɗin kayan maza ta fito masa da su ta ce ya zaɓi wanda ya masa a ciki. Haka Zahraddeen ya yi ta zaɓa sai da ya zaɓi kala shida sannan ya ce ya gode. Idan akwai wanda kake so ka ƙara. A'a Zainab wannan ma ya isa na gode. To shi kenan. Hannu ta sa ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko agogon zinare ta ba shi haɗi da wasu takalma. Zahraddeen ya murna sosai haɗi da godiya sannan Zainab ta cire jallabiya guda biyu ta ce ba wa su Yaya Shamsuddin. Na mata ma guda biyu Amatullah da Amatul Rahman sai na Hajiya ita ma kala biyu da hijab. Shi ma Abba kala biyu aka ba shi haɗi da dadduma. Zahraddeen ya murna sosai Zainab ta sake cire kala biyu na jallabiya ta ba shi ta ce ya ba wa Aisha ita da mamanta. Bayan ta gama ne ya sake taimaka mata da mai da sauran kayan sannan ya ce su je su yi wanka. Wannan karon kam. Zaune Zainab take Zahraddeen ke yi mata wanka sai da ya gama wanke ta tsaf sannan ya yi nasa wankan.
Har Zainab ta yunƙura za ta ɗauko towel ta ɗaura Zahraddeen ya hana ta sai da ya gama nasa sannan ya ɗauko towel ya ɗaura mata shi ma ya ɗaura nasa yana rungume da ita suka dawo bedroom. Wasu za su iya cewa Zainab ko ba ta da zuciya ne, ba haka abin yake ba a zamantakewar aure akwai tausayi, yafiya, jin ƙai da kuma rauni. Duk yadda namiji ya kai ga cutar matarsa, mace na da raunin da ba za ta iya ramawa ba. Idan ko ta ce za ta rama, tabbas wata rana za ta rame, don haka ku daina ganin laifin Zainab tsakanin mata da miji sai Allah.
Yau ko sallar asuba Zahraddeen bai je ba, babu yadda Zainab ba ta yi da shi ba amma ya ƙi fita masallaci. A ɗaki suka yi sallar. Bayan sun idar ne Zahraddeen ya ɗauki ledar kayan da Zainab ta kawo masa sai da ya fara shiga ɗakin Hajiya. Bayan sun gaisa sannan ya miƙa mata kayanta ya ce Zainab ce ta bata. Sannan ya bada nasu da na su Amatullah haɗi da na Abba. Hajiya ta yi murna sosai haɗi da sa mata albarka. Miƙewa Zahraddeen ya zuwa ɗakin Aisha tana kwance ya shiga da sallama kamar ba za ta amsa ba can kuma ta amsa. Zahraddeen ya ce gimbiya ta kenan kin tashi lafiya? Wata uwar harara ta watsa masa sannan ta ce lafiya ƙalau bai fita kanta ba miƙa mata kayan da Zainab ta bata yayi. Sannan ya fita saboda baya so wani magana. Dan baya son wani magana dan a yadda ya ganta ya san akwai magana a bakinta. Ɗakin Zainab ya koma har ta miƙe za ta fita da sauri ya ce ina zuwa.
Abin breakfast zan haɗa maka, a bar shi kawai, zo mu kwanta. Zainab bata musa ba, haka ta bi umarninsa. Duk da gajiyar da ta dawo da shi, amma bata hana Zahraddeen haƙƙinsa ba, sai da ya gamsu don kansa sannan. Bayan kwana 2 ganin ba a dawo da yara ba, Zahraddeen ya ce Zainab ta je ta kwaso masa yaransa, bata musa ba, ya ce da shirya lokacin da zai fita kasuwa zai sauke ta a gidansu, kuma ta jira sa har sai ya dawo daga kasuwa sai ya biyo ya ɗauke ta su dawo gida. Zainab ta ce to, hakan ta shirya suka fita. Sai da Zainab ta shiga ta sallama, ta yi sallama da Aisha sannan suka fita. Babu yabo babu fallasa a fuskar Aisha, ita ko Zainab bata san tana yi ba. Tun daga lokacin da Aisha ta ga Zahraddeen ya canza mata, saboda yanzu ko da ya shigo duba ta, idan ya dawo daga kasuwa baya zama su yi hira kamar yadda da yake yi mata. Haka ma da safe yana shiga su gaisa zai fita ya koma ɗakin mai girki. Idan Zainab ce da girki, idan kuma Aisha, ita ma haka yake mata. Ganin hakan ya sa Aisha ta ɗaura cewa Zahraddeen duk yadda ya kai ga sha'awarta haka yake haƙuri, duk ranar da ya ga ba zai iya haƙuri ba ko da ƙarfi ne sai ya yi, duk kuma ranar da ya mata na ƙarfi kusan kwana take tana masa kuka. Idan Zahraddeen ya tambaye ta sai ta ce cikinta ke mata ciwo. Shi kuma hankalinsa ya tashi ya kasa zaune ya kasa tsaye. Bayan har cikin zuciyarta ba haka ba ne, kawai dai a rayuwar Aisha tana kishin ta ga Zahraddeen yana wani mu'amala da wata macen ba ita ba. Hakan ya sa ta yanke wa kanta shawarar haƙuri da shi, ba za ta ƙara bari wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Shi ya sa duk ran girkin ta sai ta naɗe ta ce ba ta da lafiya. Shi ko Zahraddeen haka kawai a rayuwarsa baya so ya ga Aisha cikin damuwa balle har ya takura mata da kansa. Kuma ga shi idan har yana ganin ta tare da shi, ko da ya ce zai yi haƙuri ya ƙyale ta baya iyawa, shi ma kansa ya rasa dalilin haka. Shi yasa idan ya roƙe ta ya gaji ko da ƙarfi ne sai ya biya buƙatarsa. Idan ya so da safe sai ya ba ta haƙuri. Ɓangaren Zainab kuwa tun da ta ga haka da duk ranar girkin ta Zahraddeen baya ɗaga mata ƙafa ya sa ta Ɓangaren Zainab kuwa tunda ta ga hakan da duk ranar girkinta Zahraddeen baya ɗaga mata ƙafa ya sa ta tambayar sa unguwa gidansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.